A ƙaramar hukumar Malumfashi waɗanda ibtila'i ya waɗa mawa, mun zo a matsayin mu na shugabanni mai maku jaje, mu kuma tabbatar maku da cewar wannan al'amari za mu koma ga Allah a ƙara ci gaba da addu'a domin neman zaman lafiya. A mamadin mai girma gwamna da dukkan shugabanni da sarakuna da ke wannan yanki da malamanmu da dukkan wa'anda aka zaɓa, muna neman addu'a mai koma ga Allah domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Babu shugaban da zai so a ce ana kisan mutane. Wannan abu da yawa, wannan abu ne wanda yake bala'i, ya kamata mutane su koma ga Allah. Kuma muna kira ga gwamnati ta tarayya, kamar yadda muka je za a kawo jami'an tsaro a nan Malumfashi wanda za a aje hedikwatar sojoji ta ƙasa, ita ma za a yi gazetin nata ta zama hedikwata wadda take brigade a nan yankin a tsakanin Malumfashi da abin da Karfi. Saboda haka babban jami'in soja ya mana alkawarin wannan abun ba tare da ɓata lokaci ba, da mai girma gwamna ya dawo za a yi wannan. Akwai kuma headquarter su fagiran da za a kawo ita ma a wannan yankin. Dukkan su suna da mutane 600 600, sojoji 600, mobile 600. Zai taimaka ma area command ɗin da ake da su da kuma 'yan sa kai da suke yin taimako domin tabbatar da wa'annan. Kuma da izinin Allah, da ƙarfin ikon Allah, da gudunmuwar Allah, za mu kai yaƙi ga inda wa'annan ɓarayin dajin yake. Don Allah ya yarda, domin wannan abin ya wajibi a gare mu. Za mu ɗauke shi. Wallahi, tallahi, wallahi, tallahi, ko za mu rasa rayuwarmu, mu ma za mu shiga cikin wannan yaƙin domin mu tabbatar da shi. Ba za ka yarda da ɗaukar kisan mutane da satan mutane da fyaɗe a ce ana mulki. Wannan ba za mu yarda da wannan ba. Wannan ya muku tsakaninmu da Allah. A ɓangaren mu na 'yan majalisa, kowa na iya kan ƙoƙarin shi. Ga area command nan muna ginawa a Malumfashi. Ga Kankara police station can mun gina shi. Ga police post can a Funtua mun gina. Kuma akwai motoci da mai girma gwamna wanda za a yaƙi wannan ta'addanci. Muna son malamanmu. Ga sola nan mun kawo, za a kai a duk inda karatun Alƙur'ani ake domin a tabbatar da cewar wa'annan mutanen in suka yi ƙarfin jama'a, ba su yi ƙarfin Allah ba. Wanda Allah ya yi mutanen Giwaye, Ubangiji Allah, mutanen Giwaye da suka zo rusa ɗakin Ka'aba, Ubangiji Allah ya rushe hannu gwamnati ko ɗan sanda ko soja ko ɗan siyasa ko malamin da ke taimaka musu, Ubangiji Allah ya wargaza shi. Wanda yake tsugunne a bakin titi ya koma yana gaya ma ɓarayin daji. A matsayin mai girma wato da mutunci Muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah, ku tsaya, ku duba mutane bisa ga mutunci da sani ya kamata. Ba ku bari wani ɗan siyasa ba ko wani ɗan adawa ya yi amfani da wani domin cin mutuncin wani. Mai mulki makaho ne, mai mulki addu'a yake buƙata, mai mulki bayi sai da talaka, mai mulki ba zai yiwu ba sai da talaka. Duk mai mulki da ba mai mulki ba ne. Saboda haka muna
Sai ka taba mun shiru mana wai.
a ƙarƙashin wannan jagoranci na mai girma gwamna, muna da motoci za mu kawo ɗauki a ci gaba da haka.
Allah ƙara mana lafiya Galadima.
Yanzu an tallafa ma a ƙarƙashin wannan kwamiti da muka zo, an sai abinci na miliyan 10 wanda aka kawo da shi, an kawo shinkafa buhu 100, masara buhu 100. Sannan kuma ni a matsayina na ɗan majalisar dattawa na kawo buhu 100 na 25 kg da buhu 100 na shinkafa 25 kg da buhu 200 domin a gina masallaci da waɗanda ibtila'in na ya fada ma na siminti.
Sai dutse!
Saboda haka za mu ci gaba da tallafawa domin tabbatar da cewar an samu ci gaba, an samu sauƙi bisa ga addu'a da malamanmu suke yi da sarakunan.
Sai Juma! Ƙara mana lafiya Galadima! Sai dukaje! Sai dukaje!
Saboda haka mun gode, mun gode.
Allah
Muna tabbatar da izinin Allah muka koma ga Allah.
Sai Juma! Sai Juma!
A ci gaba da kuma ƙoƙarin da ake, gwamnatin jiha ta tanadi motoci wanda masu sulke wanda za a yaƙi wannan ta'addancin da ake yi.
Sai dukaje!
Kuma muna tabbatar maku bisa ga addu'ar da za a yi da kuma goyon bayan al'umma, wannan shugabannin tsaron nan sun nemi maimako bayani cewa maimakon ba da kai da wani jami'in ɓarayin daji, ba da kai da jami'an tsaro domin su suna ƙoƙari su ba da dukiyarsu da lokacinsu, su bar iyalinsu, su tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasar nan.
Sai Gesha! Sai Gesha! Sai dukaje! Sai Gesha!
Saboda haka mai girma gwamna yana da shiri tsaf wanda za a taimaka wanda duk a tabbatar da tsaro, ana sirranta ta, ana sirranta ta, ana tabbatar da ita domin a samu ci gaba.
Sai Juma! Wai Juma! Ka taba mun Juma kai! Sai Juma da Amun Juma! Sai dukaje!
Haka mutanen tafi,
Sai dukaje!
muna kuma tabbatar da ku muna tare da ku bisa ga amana, bisa ga sani ya kamata.
Sai dukaje!
Assalamu.